Watan 7 miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Kamar yadda idan ba a manta ba, bara Allah cikin ikon shi daidai irin wannan lokacin mun tunatar da 'yan uwa cewa idan an shiga sabuwar shekara akwai abin da magabata suke faɗi na neman dacewa da shekarar da aka shiga. Ina ganin ba sai an yi ma mutane bayani ko mu koma baya mu ta bayanin cewa kaza ya faru a cikin wancan shekaran ba. Mu fa yanzu wancan ta zama wancan shekaran a lissafin mu na kalanda ta musulunci. Saboda haka ba muna lissafi ne da wannan kalanda ce ta miladiyya ba, balle mu ce yanzu a wannan shekaran har yanzu muke ciki watan 7. Mu a tsari na musulunci yanzu mun shiga watan 1 a sabuwar shekara kenan ta musulunci. Saboda haka duk abin da za mu faɗi muka ce bara, to muna nufin bara namu, ba bara na bana ba, balle a gardama. Bara shine wancan shekaran da ta wuce yanzu wadda ta ƙare jiya. Yau mun shiga 1 ga wata. Saboda haka ba sai mun yi ma wani bayani, kowa yana sane da abubuwan da suka faru cikin wancan shekaran. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala waɗanda suke na alkhairi a ciki Allah ya tabbatar mana da su ya karɓe su, waɗanda suke babu daɗi muna fata Allah ya tsaye da su ya kaccan kada su tsallako su biyo mu kuma cikin wannan shekaran da tsarkin sunayensa. Abin da muka tunatar bara shine idan an samu mutum ya shigo wannan lokaci aka ce mutum zai ce Allahumma adkhilhu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam wa ridwanin minar rahman sannan wa jiwarin minash shaitan. Wannan shi aka ce mu ce Allahumma adkhilhu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam wa ridwanin minar rahman wa jiwarin minash shaitan. Ina bi a hankali ne don mutum ya samu ya faɗi, in baka faɗi tun jiya ba ko baka faɗi yau ɗin ba da safe. Allahumma adkhilhu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam wa ridwanin minar rahman wa jiwarin minash shaitan. Wannan shine abin da aka ce magabata suna cewa idan aka shiga sabuwar shekara. Wannan shine abu na ɗaya. Abu na biyu, shi wannan jawabi ne kuma sanarwa ce bayan kuma nuna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala cikin ikon shi mun rayu zuwa wannan lokaci mai albarka. Muna daga cikin wanda Allah ya raya su suka tsallako zuwa sabuwar shekara. Fatar da muke yi Allah tabaraka wa ta'ala kamar yadda muka yi addu'a ya datar da mu ga abubuwan da za su zama mu bambanta da wanda bai kawo sabuwar shekaran ba. Idan bayan an yi shekara ɗaya sannan aka raya ka kaga wata shekaran kuma baka fifita ba wajen aiki da waccan shekarar da ka gani, baka fi wanda shi bai ga wancan shekarar ba, ka dawo ko ka koma baya ko kai daidai da wanda shi bai tsallako nan ba, to kai ƙarin shekaran bai ma amfanin komi ba, an yi asara. Saboda haka fatar da ake yi yanzu da Allah ya sa muka tsallako wannan shekaran, to kuma Allah ya azurta mu da mu yi abubuwan da sun fi kuma na wancan shekaran na ayyukan alkhairi. Sannan mu nisanci miyagun ayyuka wanda muka yi can, kada mu tsallako da su cikin wannan shekaran, domin ba mu sani ba wataƙila ita ce tamu ta ƙarshe. Amrun mumkin. Wataƙila mutum ya shigo shekarar da a cikinta kwanan shi zai ƙare. To ko so ake yi mutum ya zama yana da ayyuka masu yawa da waɗanda ya himmantu zai yi ko da bai kai kansu ba, da fatan cewa Allah mutum ya bashi husnul khatima. Mutum ya zama ya taso, an ce in Allah ya so ka da alkhairi shine gab da zaka bar duniya sai Allah ya buɗe ma ya haska ma wasu ayyukan alkhairi, ya saka ma taimakon shi, ya baka ka samu isma ta yadda za ka yi ayyukan da baka taɓa yin irin su ba kuma sai ka mutu a kai. Wanda ya samu wannan ya samu husnul khatima. Nas'alullah husnaha bimannihi wa karamihi innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Wannan shine gaba ta biyu. Dan haka shi yasa aka ce idan mutum ya ga ya durfafi zunubai yana ta aikatawa, yana ta jin daɗi kuma da yake aikata su, to alama ce shi ya samu ya fita daga cikin kulawa Allah. Allah ya daina kulawa da shi kenan, ya zama ba ruwan shi da shi. Shi yasa ya koma yana ta durfafa zunubai, baya jin komi kuma yana murna. To Allah ya cire taimakon shi daga gare shi kenan. Lokacin da kaga kana yin da'a, kana ta yin ayyukan alkhairi, kana ta ƙarawa, kana ta ƙarawa, Alama ce ta Allah yana taimakon ka, yana baka muwafaka, yana ƙara kawo da kai kusa da shi har ka kai gama baka iya yin zunubin. To wannan shine babban taimako da Allah zai mabawa. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Akwai abu na biyu ko na uku. A wancan shekaran kun san yadda muka yi ta fama game da yadda muka so mu samu mu mallaki wannan wurin. Kuma Allah cikin ikonsa yanzu mun shigo sabuwar shekara, kafin mu fita Allah ya mallaka mana, mun gama gaba ɗaya, ba abin mu bashin ko kwabo. Takardun da ake buƙata a ba mu game da wurin nan duk an ba mu. Saboda haka wannan babban nasara ce muka samu. Allah ya taimake mu. Sannan kuma bayan haka, ba da bayan haka kuma kun taimake mu ta hanyar wasu sun ma ba da kuɗinsu, wasu sun kira 'yan uwansu sun ba da. Akwai waɗanda 'yan uwansu ba sa zuwa nan, amma ta dalilin isar da saƙo da suke masu sun ba da gudunmawar da sun fi wasu da yawa da suke zuwa nan. Domin wasu ba ni mantawa, akwai wanda suka babba mu miliyan goma goma a cikin waɗancan abubuwan, har da wanda suka tun mun koma baya can wanda suka ba da 20 da ba su taɓa zuwa nan ba. Wani har yau ma bai yadda fuskata ta san tashi ba. Saboda haka da karatun ne suke ji, kuma a isan masu wasu 'yan uwansu ne suke isan masu, musamman mata suna wakiltar mu a irin wannan ɓangaren, matuƙar wakilta. Abinda ta gabata iyawa ta san akwai ɗan uwanta wanda zai iya yi, takan yi iya yadda za ta yi ta ga ta isar da saƙon nan wurin shi, kuma ta ga ya taimake mu. Wannan babban abu ne, muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala, sannan kuma ga waɗannan. Bayan nan sai addu'a. 'Yan uwa sun yi ta addu'o'i, sun yi ta roƙa mana Allah, wasu har sun yi kuka. Domin musamman mata wani lokaci su in suka zo suka gani kawai na shiga wani abu, su ma sai su shiga. Wani lokaci shi yasa ban cika yin bayani a lokacin su da yawa kamar yadda nake a lokacin maza ba. Domin ne wasu maganganun wasu sai su yi ta kuka. Iya abin da za su iya yi kenan. To wanda ya zo wani abu ya dame ka yayi kuka, ka tabbatar zai ma addu'a bayan idonka kan wannan damuwa. Saboda haka sun yi waɗannan abubuwa, kuma Allah cikin ikon sa mun ci nasara, mun samu waɗannan wurare. Bayan nan akwai addu'an da na ce ku yi, kuma muka yi ta cewa a yi, ita ma kashi na biyu shine cewa Allah ya sa a mallaki gaban nan. Shi ma Allah ya anshi addu'a ta hanya ta ɗaya ta farko, muna fatan ta biyun ma ta samu. Ta farkon shine masu wurin sun saida mana, shine na nan gaba kenan, kamar yadda muka ce a yi addu'a. Abin da ya sa nake cewa haka, abubuwa ne mun gansu ta hanyar waƙi'iyat, kuma mun gansu a fili a aikace. Idan muka koma baya can, Qur'ani ya riga ya gaya mana ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. To duk abin da zan faɗi bayan nan ku ɗora shi akan waɗannan ayoyin guda biyu. Saboda haka an yi addu'a, Allah ya yarda cewa masu wuri sun saida. Yanzu maganan yadda za a yi inda kuɗi za su fito, kuma saida wannan babba saida ce, domin kuɗin suna da yawa ba 'yan kaɗan ba. Sai dai fa kamar ayoyin nan, duk abin da ne zan juyo ku nan. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Min haythu la yahtasib. Allah zai azurta mutum ta inda bai tsammani, ta inda baka zato. In Allah ya so abu zai yi, ya ma gama. Kuma a wurin Allah babu wani abu mai wahala, da wanda ke neman allura da wanda ke neman jirgin sama, a wurin Allah duk ɗaya suke. Al'amru bainal kafi wan nun. In ya ce kun fayakun. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo Madina, sannan ba komi a hannun shi, inda zai zauna ma babu, wurin da zai sauka ma babu. Inda zai sauka sai da aka bashi masauki. Sahabbansa sun zo muhajirun, ba su da wurin zama, sai dai a ɗauki wannan a ba wannan ba an sare aje shi a gidan shi, ba wannan aje shi. Amma bayan shekaru sai da suka kai ga bayan nan wasu sun mutu, kamar Sa'ad, sai da aka zo gidan shi, Abdurrahman bin Auf, sai da aka zo gidan shi ana ɓamɓaran zinariya da diga, saboda yadda Allah ya azurta su. Saboda haka abu ne daga Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan wuri yanzu an saida mana shi tsuntsurutun kuɗi kusan ran nan a lissafin da muka yi, domin wanda ya saya a dollars ya saya, sai ya ce shi ma a dollars za a maida masa da kuma 25% riba. A ran nan da kafin dala ta wannan tashin gwauron zabin, mun lissafa dala cewa ya $361,500 za a biya, wanda a wannan lokacin mun lissafa shi akan miliyan 231 da yan wasu motsi. A yanzu da ta karu da agency fee, karanci muna neman miliyan 250.
Za ka ga kuɗin kamar da yawa, haka ne da yawa a wurin wanda bai da su. Sannan kuma za ka gan su kamar da yawa, da yawa ne a wurinka in kana ganin kai za ka fiddo su. Amma idan ka ba da su a matsayin Allah ne zai fiddo da su, ba masu yawa ba ne. In ka ba da a matsayin ko ni ban yi ba ko kai ba ka yi ba, in Allah ya ga dama zai kawo wanda zai yi, to a wurin shi ba masu yawa ba ne. Kuma wataƙila ka kalli kuɗin ka ga wurin ya yi tsada. Na yi magana ranar na ce da Allah ya sa za a ce wurin nan miliyan 500 ne kuma ina da kuɗin, da kamar yadda na zauna nan zan gaya maku ne cewa na saya na biya. Saboda ni na sani ko sadda za mu zo nan ba wanda bai ce abubuwan da muke da hayan da muke biya ma sai da aka ce ta yi yawa. Amma muka samu wasu muka ce to a dai yi abun nan, abin da muke tunani radda Allah ya anshi aikin mu guda ɗaya tal, idan ya ansa to na tabbatar da cewa ba za a yi tsada ba. Rana ɗayan Allah ya ba da lada ɗaya tafi duk duniya da abin da ke cikin duniya. Ashe ko tafi mana wannan abun. Saboda haka mataki na farko mu kalli wannan, sannan mu auna da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Sayyidina Abubakar ya so ya sayi Bilal, yana hannun kafiri, ana matsa masa, ba tashi sai da waye ba, amma yana so ya sayi Bilal din saboda musulunci. Kafirin nan ya dinga linka kuɗi, Sayyidina Abubakar yana cewa ya saya, ya dinga linka mai kuɗi yana cewa ya saya. Me yake kallo? Girman wanda zai sa ya sayi bawan saboda shi. Don haka ko an faɗi abu da kuɗi da yawa, ba abin za ka kalla ba, girman wanda za ka saya saboda shi za ka kalla, me shi zai ma in ka saya. Don haka ya ta sayi har aka kai wani wuri, shi mai bawan ya yi shiru, shi ma sai na Abubakar ya yi shiru. Sai ya ce na yi shiru ne fa a nan, kakka ji cewa abun nan na yi shiru ne don in baka ƙara ba in sai da ma shi haka nan kawai ka tafi, domin ni yanzu a shirye nake ko kyauta ma ina iya rabuwa da wannan bawan. Shi kuma ya ce ni kuma na yi shiru ne in ji komin linkin da za ka yi sai na saye, saboda Allah nake so in saye. Lokacin da aka zo aka ce Sayyidina Usman ya sai wannan bi'ir Ruma ake ce mata ko wannan rijiyan, ba Yahude ma ke da ita lokacin. Ba Yahude ya ce ba zai sayar ba farko. Annabi ya ce wa zai sai rijiyan nan ya zama ya samu irin ta a aljanna, ya zama ya samu aljanna. Sayyidina Usman ya zo ya ce zai saya. Ba Yahudan nan ya lafta kuɗi akan rijiyan. Wancan fa ba Yahude ne, to balle nan musulmi ne, kuma ga abin da ya dan 25% ya ce a ba da kan abin nan. Saboda haka muna fatan ba wani abu ba ne in Allah ya hore mana, kuma muna jin daɗi, kuma muna ma gode ma Allah da ya yarda ma ya ce zai sai damu. Bayan nan ma ba gaya mai abin da mu za mu yi muka, dan abin da ya sa na ji tsoro kada a ce mashi ga abin da za mu yi tunanin so muke ya ba mu hakkin shi kyauta. A je kawai a ce mai wasu ne makwabtan wurin nan suke so su saya dan suna so su yi amfani da shi. In daga baya shi ya ga dama bayan mun saya ya ce ga wani abu, wannan kuma duk wani abu ne daga Allah, amrun mumkin. Kuma ko ba komai muna sa ran dai da ya yadda ma ya saya ya rabo shi daga can wurin ya kawo kusa da mu, har muka samu dama muka abun nan din shi, muna fata Allah zai saka mai da alkhairi. To Uthman bin Affan da aka yi maganar rijiyar nan, ba Yahude sai ya ce sai dai ya sai da rabi. Ya sai da mai rabi da tsada ta fita hankali. Shi kuma ya saya saboda yana kallon wa girman wanda zai saya saboda shi. Ya sai rijiya rabi. Ya ce to yanzu musulmai duk ranar da aka raba rana, tunda ruwa ai ba zai sayu a raba. Ya ce to an raba ranaku, kwana 2 nawa, kwana 2 naka. Sai ya gaya ma musulmi ya ce duk rana ta kowa ya zo ya ɗebi ruwa da yawa ya ciccika inda zai ciccika ya tara har kwana 2. Saboda haka ranan ba Yahude ba wanda zai zo ya sayi ruwa kuma, tunda kowa na da ruwa, dama dan musulmi aka saya. Ya ga ba yadda za a ya ce ya sai da sauran. To abin da nake so ku lura ku gani mahimmancin mutum ya wani abu irin na alkhairi. Uthman bin Affan da ya sai rijiyan nan, ruwan da ke cikinta ya yi albarka, saboda manzon Allah ya yi addu'a, ruwa ya yi albarka. Sai ruwan ya zama na ana da gonaki kusa, sai aka ce to ya kamata a riƙa noman dabino kusa da rijiyan saboda a riƙa samu miskinai su riƙa samun abinci, kuma ga ruwa ga dabino. Aka fara yin wannan dabinon nan sai da ya albarkar da ya fi ƙarfin miskinan. Sai aka ce to a riƙa tarawa ana tanaji ana yi. Aka fara yin wannan tun yana gona har suka zama gonaki, har suka zama gonaki. Aka koma aka dinga tara arzikin, sai da aka kai ga yanzu har yau arzikin nan na nan. Domin manya-manyan hotels yanzu da ke Madina kusa da masallaci, da manya-manyan kamfanoni na mai da na bankuna, manya-manya bankunan musulunci, duka asalinsu gonan nan ce ta Usman bin Affan. Ana rijiyar kuma tana nan. Yauwa, ƙarin bayani kin.
Rijiyar kuma tana nan har yau. Wannan rijiya, in ka je Madina za a nuna ma in kana so, tana nan rijiya. Ita ta yi ta ban ruwan nan, ta yi ban ruwan da yanzu manya-manyan kamfanoni, manya-manyan motoci da suke jigilar alhazai, manya-manyan bankuna, manya-manyan hotels da ake zama na ciki a ta kama ana biyan haya ana ƙarawa, a ɗebi wasu kuɗin a zuba gyaran masallaci, a ɗauki wasu kuɗin a taimaki marayu, a ɗauki wasu kuɗin duka dai mashair ɓangarori na alkhairi, hanyoyin alkhairai. Ina jin wata cibiya ta Kuwait da zan iya nemo mujallan wataƙila cikin mujalloli na, sai dai lokaci ne kawai. Ina da mujallar da sai da ta ɗauko hoton rijiyan, ta yi hoton yadda kuma yadda abubuwan suka watsu, abubuwan da aka samu ta dalilin rijiyan akwai shi a mujalla. Wata cibiya ta Kuwait, ina jin wajen shekara 15 ko 20 kenan suka ɗauko. Ina da ita mujallan, ban san da inda take ba ne kawai. To saboda haka kaga ku kalli wannan abun tun daga can, dalilin rijiyan nan abun da ya haifar, kuma yau shekara 1400 da wani abu, abun nan yana ta tafiya, ba mu san iya inda zai je ba, domin wannan alama ce ta zai tafi har ila ƙiyamis sa'a. Tunda abubuwan ƙaruwa suke, bunƙasa suke, manya-manyan hotels daga wasu sai a koma ƙara gina wasu, daga wasu sai a ƙara koma a gina wasu. Saboda haka ba a tsayawa wajen aikin alkhairi. Na san wasu sukan ce ina ɓaro aiki, to ɓaro wannan kuma dole ne. Idan yanzu Allah ya taimake mu muka samu gaban nan, aka ce to yanzu masallacin da za mu gina ya ɓulla ta can gaba. Can muna gina masallaci, nan muna karatunmu, can muna gina masallaci, nan muna karatunmu. Kun ga ba mu rusa nan ba, nan ko in za mu yi yanzu a nan sai mun rusa nan, sai an ɓaɓɓalla nan a yi, to ina za mu koma kuma mu ci gaba da karatu? Sai mun koma mun yi temporary wuri wataƙila inda za mu ce mu koma can mu zauna ana yi, ana yi. Lokacin da abubuwa sun hargitse. Ku duba jiya gidan nan an yi ruwa amma an yi komai ya cika. Saboda haka cika ake yi, ana ta ƙara cika. Wasu da can ba suna kallon abun a kusa kusa, sai su ga kai ai nan ɗin ma ya mana yawa, me za mu yi da shi? Abin da muke so mu yi suna da yawa. Ku tuna mun ce za mu yi masallaci ne, za mu yi makaranta, za mu yi asibiti, za mu yi wurin wanke gawa na ɓangaren mata daban, ɓangaren maza daban, akwai wurin zama, akwai abubuwa, har wasu waɗanda suke aiki so muke a ce kowa na cikin nan kawai, in an tashi sai dai a yi maganan nan. Ashe wuri ne yana buƙatar abubuwa. Akwai durasa abun nan abubuwa da muke so mu yi, azuzuwa irin na manya waɗanda muke ce ma special classes. Special class na manya, special class na yara na tafizul Qur'an. Duka wannan yana cikin tsarin abin da muke so mu yi in qaddara Allahu lana al-baqa. Saboda haka waɗannan abubuwan suna da yawa. Filin da za mu samu ƙari har yamma ma duk muna so. Amma dai yanzu abin da muke fata nan gaba. Abu na ƙarshe, addu'a. Ko ba ka da abin da za ka ba da, ka yi addu'a, ka yi mana fatan alkhairi. Wanda kuma yake da abin da zai yi, ya ba da gudunmawa. Wanda ya san yana da wanda zai gaya mawa, ya ba da gudunmawa. Ko da ma in ma da wanda zai saye gaba ɗaya kawai mu anso mai account number mu bashi kawai, sai dai mu ji an ce an biya, a ba mu takardu. Mu muna son haka, ba kuɗin muke so a ba mu ba. In an samu wannan ya yi kyau. In ma ba a samu haka ba, addu'an nan tana da gayatu ahammiya. Mun sani cewa akwai bayin Allah waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yana ansa addu'arsu, kuma kakkare na kowa. Allah shi ya san bakin wanda yake amsa, shi ya san kuma ma yanzu bakin wanda ya ansa ya ba mu cin wancan nasara. Saboda haka yanzu muna so a ƙara sa bakin nan a yi addu'a wannan sabon shekara da muka shiga, Allah ya sa cikin farin cikin da za mu samu na farko ya zama mun mallaki wurin nan. Yanzu dai mun samu namba ta ɗaya, addu'an ta ansu, shine masu wurin mu gano su ma tukun su yadda ma za su saida mu. Da fa duk wannan shine ba mu ma san wa ya saya ba. Muka yi ta rajamu bil ghaibi wani wuri, Allah ya sa muka zo muka gano, aka gano wa ya saya, wasu wane ne wakilansa, muka samu wakilin da kanshi ya taso ya zo hannan har sau huɗu ya zo nan wurin. Kuma shi ma yana mana fatan alkhairi da Allah ya samu samu. Shekaran jiya ya kira ni ya ce, "Malam, a fa ƙara addu'a. Kun ga dai wurin nan mai shi da dollars yake so ku biya, kuma kun ji yadda dollars suke faɗi tashi." Na ce ba mu damu da wannan ba. Wanda ke da iko a kan abun in ya so mu saya, ko nawa dalar ta kai za a saya. Ɗaya kenan. Na biyu, na ƙara kawo cewa dala da ake magana, idan laruran mutum ta taso, ko nawa ne zai canje ta. In yanzu mutum bai da lafiya yana da kuɗi, aka ce ko nawa ta kai zai je asibiti, zai canza ko ba zai canza ba? Idan ɗan shi na makaranta a waje ko ɗiyar shi za su koma makaranta, zai canza ko ba zai canza ba? To kun ga ya nemo yadda za a iya canza. Tun Allah ya ba mu mai irin wannan tunanin da cewa yanzu so yake ya yi canji shi da Allah. Naira ce yanzu ake saye 700. In za a sai dala, sai in za ka sai dala ɗaya, sai a ce sai ka ba da naira 700 da wani abu, ko? Sun ce ta kai 700. Kuma bari kan mai saɓani. Ba dai an ce ta kai 700 ba, tsaya ma 700 ɗin. Ba dala ba ce za a ce yanzu za ka saya ta kai 700? To ai tun shekara 1400 shi kuma Allah ya ba da canji, kai kuma in ka ba da naira 700 zai baka tuntuni. Ko ba ka ba ne? To naira ce yanzu in mutum Allah ya sa yana da kuɗin, shi yanzu naira ce zai bayar a bashi 700, ba naira 700 zai bayar a bashi dala ɗaya ba. Kuma ɗan daure kun gane lissafin? In ka ba da naira yanzu, akwai yanda za a baka 700 kuma kai ita naira ce ta koma, kai kuma ka ba da guda ɗaya a baka 700 a wurin Allah. Maimakon ka ba da naira 700 a baka dala ɗaya a nan ka kashe, can kuma za ka ba da naira ɗaya ne a baka 700 a aje ma, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Ta haka in muka samu wanda Allah ya sa mai wannan tunanin, abu ne mai sauƙi mu samu wannan wurin bi idhnillahi tabaraka wa ta'ala. Abu ne mai sauƙi a wurin Allah, kuma Allah yana sauƙaƙe abubuwa, shine muyassira kulla asir. Kai ma an ce kana roƙon shi ka riƙa kiran shi da wannan, ya muyassira kulla asir, anta taj'al al-usra idha shi'ta yusran. Ya Allah wanda ke sanya duk abu mai tsanani ya koma mai sauƙi, kai ne kake sanya tsanani idan ka so ya koma sauƙi. Nas'aluka Allahumma wa natawassalu bi asma'ikal husna wa bi sifatikal ula an tuyassira lana hadha al-usr yakuna yusran bimannika wa karamika innaka waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Saboda haka wannan abu ne mai sauƙi wurin Allah. A dai addu'a. Abdurrahman bin Auf, mun yi magana nan, fatauci ya je ya dawo da raƙumansa, aka yi ta saye, aka yi ta saye, aka yi ta saye, ya sayar. Ya ce ba zai sayar ba, so yake kai wanda ke canji shi 700 yake baka kowane ɗaya. Mutane suka rasa wane ne, ya ce ya sadaukar da su zuwa ga Allah gaba ɗaya don ya samu 700 bakwai. Saboda haka wanda Allah ya sa wannan zai samu abun nan ne. Abu na biyu, addu'ar ku. Yau da safe sai da na tura wani karatu, ba nawa ba ne, saboda mahimmancinsa, kuma dama ina girmama mai karatun matuƙar girmamawa. A wannan nahtasibu alal, wannan nahtasibuhu mu cikin mutanen kirki, shine malam karatun wannan Giro Argungu, Malam Sheikh Giro Argungu. Yana ba da misali, na daɗe ina jin magana, amma ban tsaya na bi bidiyon sosai ba sai yau da safe sai na tsaya na saurara sosai. Yana ba da misali, kuma wannan waƙe ne a aikace ya faru a nan kuma Najeriya, ba wani wuri ba. Ya yi magana ya ce nan da shekara 30 ko shekara 20 da wani abu da suka wuce, an taɓa yin fari ba ruwa. Sai aka je wajen sarkin musulmi lokacin Abubakar na uku ne, Allah ya ji kansa. Aka ce mashi gaskiya tsanani ya kai, ana ta abun nan ba ruwa, a je a yi roƙon ruwa. Aka yi ta roƙon ruwa wajen wata guda ana roƙon ruwa ba ruwa. In hadari ya taso gaggagaga kamar za a yi ruwa, sai kawai hadari sai ya wuce. Aka yi ta yi, aka yi ta yi, aka yi ta yi, babu, an rasa me yasa ba a ruwa. Sai wani bawan Allah dattijo mutumin kirki sai ya je ya samu sarkin musulmi, ya je ya raɗa masa, ya ce ranka ya daɗe, ina ganin ya kamata a yi wani abu. A kusa da gidana akwai wata tsohuwa mahaukaciya ce, ɗakin ta in ana ruwa zuba yake shaɓa-shaɓa ko ta ina, ba ta da abinci, ba ta da mai kulawa da ita, ita kaɗai haka take, ga tsufa, ga talauci, ga masifan ɗakin ta ma ya jiƙe. Ina ganin inda za a yi wani abu, domin kullum na lura in aka fita roƙon ruwa, ita kuma da hadari ya taso sai ta fito, sai ta zo ta ce ya Allah kada kai ruwan nan, ba ni da kowa sai kai, idan kai ruwan nan zan wulaƙanta, jiƙewa nike yi, ba inda zan zanna a cikin ɗakina ni, kuma ni ban da kowa sai kai, dan haka Allah kada kai ruwan nan, in kai ruwan nan ni zan cutu. Sai hadari ya wuce. Kun gane? Saboda haka da za a yi wani abu, ina ganin da zai yi kyau. Sarkin musulmi Allah ji kansa, su dattijai ne masu lura, su ci gaskiyar ka ne. Nan take ya aika ya ce a je a cire rufin ɗakin nan, a gyara mata ɗakinta, a rufe. Ya ɗau buhun shinkafa da abinci da komi, ya kai har da itace da za ta yi, da man gyaɗa da mai, duk kayan amfani. Ya ce a je a kai mata, ba mu sani ba. Da aka gama gyara ɗakin nan, ga abinci ga abin sha, da hadari ya fito sai ta fita ta ce ya Allah yanzu in an yi ruwa bani da matsala.
Dama wurinka nake kai kuka, yanzu buƙata ta ta biya. Allah ya ce ka taimake ni, an gyara, an kula da ni, an gyara min. Ya ce bayan la'asar da aka kama zuba ruwa ran nan, sai da aka yi kwana 3 ana ruwa. Kun gane? Masifar da muke ciki a ƙasar nan ba wani abu ya ƙara sabbaba ta ba har da watsi da al'amarin talaka da aka yi da marayu. Marayu na kuka, mata tsofaffi na kuka, maza tsofaffi na kuka. An kama mutane, an kwashe mai gida, an kwashe wasu yaran, an bar su ba su. Na taɓa gaya maku nan, in dai ba ƙarya suka yi ba. Shi shugaban ƙasa sai da ya tafi wani wuri ya je ya ziyarce su, wata 'yar yarinya ƙarama ta taso ta riƙe shi, ta fashe da kuka, ta ce ba ni da kowa, da babana da mamana da kowa nawa an kashe, ka taimake ni ka riƙe ni in ka zama babana. Ni ba san yadda aka yi ba, ko ya ɗauko ta ko bai ɗauka ba, amma ba mu sani ba, ko shi ma labarin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba mu sani ba, amma dai na gani ta bututu, kuma na san kun gani. Mutane yana kuka, talakawa na kuka, wanda yake da shi da yana ɗan yanzu ya koma wannan hamma, wannan kuka, wannan ya kai kwance, wannan ya kai wani ya gaba ɗaya bai ma san inda za ya ba. Ba gida, ba gona, ba sutura, ba abinci, ba abin sha, iyalinsa matarsa bata san inda yake ba, shi ma bai san inda take ba. A yayin da wasu su kuma suna nan suna ta bandan bandan, kai ka ce ƙasar daban ne, waɗannan masu wannan halin suna wata ƙasa, waɗancan kuma na wata ƙasa. Wallahi wasu 'yan wata ƙasan ko daga ƙasarsu suna tausaya ma halin da wasu ake cikin ƙasar nan. An kama wasu, an ɗaure su a daji, ba ranan sakin su. Wani shi ne wasu mutanen ke ƙarƙashin shi yana masu hidima, an gaba ɗaya yanzu an wani ma an tafi da shi an kashe. Duk wanda suke ƙarƙashin su sun shiga wani sanadiyyar masifa saboda dalilin kama shi ko dalilin kashe shi. Kuma abubuwan nan dai ko gwamnati na iya ƙoƙarinta, har yanzu wani abin da bai iso wurin talakawa ba, suna shan wahala dai har yanzu. Amma muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya sa ƙoƙarin da ake yin nan to ya iso, ya isa wurin waɗanda ake yi dan su, dan saboda al'umma su ji sauƙi, su kuma al'umma su koma ma Allah tabaraka wa ta'ala. Kowa ya koma ma Allah. In dai wani abu kake tunani yanzu saɓanin ka koma ma Allah, kowa yanzu ya isa ya fahimci cewa abun nan, hanyar nan ba za ta ɓule ba. Duk wata hanya da mutum ya bi da yana ganin kamar za ta ɓule, to ya kamata yanzu mu gano cewa ba za ta ɓule ba. Ka kai wurin ka tarar da ita closed, ka bi ta nan ma ka tarar da ita closed, ka bi ta can ma ka tarar da ita closed. To ka dawo wadda take buɗaɗɗa abadan sarmadi, wadda ita ba a kulle ta. Ka koma wurin, in ka isa wurin ƙofan ka tsaya kai ta bubbugawa a wurin kana kuka, wata rana za a buɗe. Ita ce zuwa wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Allah baya ƙyale bayinsa matuƙar bayin nan sun koma zuwa gare shi. Su ba su ma koman ba ma yanayi masu yaya in sun koma. Ran nan muka yi magana muka ce duk wanda ya koma zuwa ga Allah yana roƙon Allah, yana tuba, yana istighfari, ya sa ran kawai ya samu. Saboda cewa yayi bawa na, yaya zan halicci sammai da ƙasa in zuba arzikin da ke cikinsu, sannan ina taimakon wanda ya ƙyale ni ma yana saɓa man, balle kai kuma da ka koma wurina. Saboda haka mu koma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala a cikin waɗannan kwanaki ko a cikin wannan shekara da muka shiga sabuwa. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya sabunta mana kamar yadda shekarar nan muka shigo sabuwa, Allah ya sabunta mana al'amuran nan waɗanda ba su da daɗi, Allah ya sa sun tsaya iyakaccan na alkhairi, Allah ya sa su tsallako su lullunku kuma da tsarkin sunayensa. Wannan shine, ban sani ba ko akwai mai magana ko kalma ɗaya, kada sai na shiga a dawo da ni baya, ba zan dawo ba. Kowace magana da gaɓarta, yanzu wannan gaɓar ta ƙare, babu in tafi. To na'am, to yanzu sai mu dawo littafi. Shi kuma muna maganganu muhimman abubuwan da ya kamata mu kula cikin waɗannan kwanaki. A taƙaice dai wancan kenan. Abin da nake so yanzu in ƙara jaddadawa, addu'a. Ku yi ta mana addu'a, ku yi ta roƙon Allah. Ba ruwanka da ta ina abin zai biyo. Dama ba sai ka ba wanda zai gaya ma Allah, mu ma ba mu san ta hanyar da zai biyo ba. Mun ma fi son ya fito ta inda ba ma tsammani, ba mu san ta inda abin zai fito ba, mu samu mafita. Kuma muna da yaƙini insha Allahu tabaraka wa ta'ala, muna kyautata zato, muna yi ma Allah kyakkyawan zato, insha Allahu Allah zai taimake mu. Mu dai yi addu'o'in kawai, kowa ya mana abin da muke so, musamman 'ya'ya mata, na san su, su ne gaskiya ba in aka ce, in suka ce za su yi kawai za su yi, za su yi addu'an nan, ba rena ku ne ba, amma matan nan ku basu kawai. Malam su ne mana gudunmawa ba 'yan kaɗan ba, suna yin kuka Saboda matsalar da ta dame mu a wurin nan, suna kuka da hawaye saboda matsalolin da ke damun mu. Wannan abu ne shahidul ayin ne, na sani, ba labari nake ji ba, ina sane. Sadda za mu baro can wurin, sai da suka yi kuka yanda ka san an ce masu na mutu, haka suka dinga rabka kuka da muka ce za mu baro wurin can, da hawayensu shaɓe-shaɓe, har sai da na fita daga wurin na ba su wuri, saboda ni ma kada in bi su kuma mai dawo da haƙuri shi ma ya koma ya rincaɓe. Na koma na gudu na shige ofis na basu, suka yi tayi, suka yi tayi, suka yi tayi, sannan na fito. Suka roƙi Allah cewa Allah ya ba mu mafita. Bai ba mu mafitan ba. Muka zo nan ma muka yi, muka yi, muka yi, muka yi, muka yi abin nan, hankali ya tashi. Na yi kukan shi ma, su ma suka yi, kuma aka yi ta addu'a, Allah ya ba mu mafita. Yanzu ma abin da muke so a yi addu'an nan, ana kukan, ana roƙon Allah, abu ne wurin Allah muke neman mafita. In ya kai ga ai kukan, ai kukan, a roƙa mana ya ba mu mafita, mu samu wurin nan mu wayi gari kamar yadda na zauna nan yanzu in gaya muku cewa yadda aka gama sauran nan su ma an gama bi iznillahi, wa ma huwa indallahi bi aziz. Allahul musta'an wa alaihi tuklan. To mu koma cikin littafin mu, maratibu siyam Ashura wa afdaluha, matakan yin wannan azumin na Ashura da mafificin abin da ya cancanci a yi ko. Qala al-imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala fi Zadil Mi'ad. Ibn al-Qayyim yayi magana cikin littafin sa Zadul Mi'ad, yace maratibu sawm thalathatun, matakan azumi yace na wannan azumi da ake so a yi kala uku ne. Akmaluha, wanda ya fi kammala a yi a matakan, kulura ba dole ba ne in an ce abin da ya fi, zai iya yiwa waɗancan sun yi, amma dai wanda ya fi shine wannan, shine an yi sama qablahu yawmun wa ba'dahu yawmun, shine wanda ya fi in za ka iya. An yi saba qablahu me yawmun, kafin kai azumin Ashura ɗin ka yi ɗaya ko bayan nan fa wa ba'dahu yawmun, ka ƙara ɗaya a baya. Me ake nufi? Ka yi ran 9 ga wata, ka yi ran 10 ga wata, ka yi ran 11 ga wata. In an samu haka shi aka fi so. Kada ka zo ka ce to ai da ba da ake magana ba, shi littafin ai ba jiya aka yi shi ba. Rashin sani ba shi ke nuna ba za a yi ba. Ka sani da can kawai 10 kawai ga wata kake yi, to yanzu kuma ka ji wani ilimin. Abin da ya fi ba ci aka yi bai yi ba wancan. Abin da ya fi ka yi yawmun qablahu wa yawmun ba'dahu, kwana ɗaya gabani, kwana ɗaya baya. Ka yi nawa? 11, 9, ka yi 10 na Ashuran, sannan 10 ran 11 kuma ka ƙara, ka yi kwana ɗaya gabani, kwana ɗaya baya. Ɗan Borno ya fito? To in koma da za ka iya ba ci aka yi tun farkon Muharram ɗin ka gana ma kai ta azumin ba. Mafificin kwanakin da za a yi azumi in azumi ne shine bayan Ramadan, shine wannan watan naku wanda kuke ce ma al-Muharram. Saboda haka duk yadda za ka iya yi da yawa a ciki in ka yi yana da kyau. In ka ga dama ka yi har 28 ɗin shi ma, tun daga ɗaya har ka kai 28, duk in kai haka yayi. In ka ga dama ka fara daga farko, in ka ga dama ka je ka yi 10, ka yi 9, ka yi 10, ka yi 11, ka wuce daga nan kai ta ƙara, kai ta ƙara, haka ka iya inda za ka iya. In kuma ba ka iyawa, ka yi 9, ka yi 10, ka yi 11. In ba ka iyawa, ka yi 10, ka yi 11, ko ka yi 9, ka yi 10. In ba ka iyawa, ka yi 10 kaɗai, ka dawo ka riƙe abin da ka samu. Saura ku kasan sun wuce ka wanda ya haka, amma fa ka yi kuma ka sauke abin da ake buƙatan babban ka yi, ka yi shikenan. Amma dai akwai fifiko. To matsalan mu yawanci in aka ce abu ko haka kai yayi, mutane ba su cika kallon fifikon da wani zai masu ba in tunda lahira ne. Amma aka ce ko haka in kai kayi in a duniya ne wajen samun kuɗi, to mutum zai yi wanda ya fi wanda zai samu kuɗin da suka fi yawa. Wannan shi ke nuna rashin gamsuwanmu da maganar lahira. Na'am? An ce akwai kuɗi ko? Ka ji ko? To shine kuskuren. Kai ka ce yadda kai kawo diya da kai. Wayali dhalika an yusama ay at-tasa wal ashir. Abinda zai biyo wannan shine wanda na biyun kenan. Idan zaka iya wanda ya fi a cikin ukun nan, ba matakai uku aka ce ba? Ka yi kwana ɗaya ka bani, ka yi kwana ɗaya bayan, shine mafifici. Namba ta biyu shine ka yi ɗaya gabani sai ka yi na ranan. Ba shine namba ta biyu ba? Wa alaihi aktharul ahadith. Akan wannan hadisai suka fi yawa. Wancan akwai shi, amma hadisan da suka fi yawa 9 ga wata, 10 ga wata.
Amma fa wanda ya fi duka a ciki, 9 ga wata, ka yi ran 10 ga wata, ka ƙara ran 11 ga wata, su ne mafifita. In ka kasa, 9 ga wata, 10 ga wata. In ka kasa gaba ɗaya, wa yali dhalika ifrad al-ashir wahdahu bis-sawmi. Abinda zai biyo mataki na ƙarshe, wanda shine mataki na uku, step 3 kenan, shine kai azumin ran 10 ga wata ɗin shi kaɗai. Ina ganin wannan ya fito, la iskala fi. Wala hadha, dan haka akan wannan ne fal maratibu kattali, matakan kamar haka ne. Al martabatul ula, martaba ta farko, siyamu tasi wal ashir wal hadi ashar, kai 9, 10, 11 ga wata. Wa hadhihi al martaba afdalul maratib wa akmaluha. Wannan martaban ita ce mafificiya, ita ce wadda ta fi cika, minha, daga akan sauran, li umurin, saboda wasu al'amura. Minha, daga ciki shine annahu qad warada fi ba'd riwayati, ya zo a wasu daga cikin riwayoyi, sumu yawman qablahu wa yawman ba'dahu, ku yi azumi kwana ɗaya kafin ranan, kuma ku yi kwana ɗaya bayan ranan, bayan tasu'an kenan, bayan ashuran kai, afwan. Ya fito ko? Sumu yawman qablahu wa yawman ba'dahu. Ya fito? Abu na biyu, annal ladhi yasumu al-ayyam thalatha, wanda yake azumi har na kwana uku nan, yayi su har ukun, ay yakunu qad sama iddata ayyamin min shahrillahi al-muharram, zai zama shi ya samu dama kenan yayi kwanaki da yawa a cikin wannan babban wata mai alfarma. Saboda me? Shi har yayi kwana uku. To in kai 10 fa, babban abu kenan. Yanzu fifikon shi ne kai in kai 9 ga wata, 10 ga wata, ko kai ran 10 ga wata kawai, wanda ya yi 9, 10, 11 ya fi ka, saboda shi ya fi ka yawan kwanaki kenan da ya azumi a cikin wannan wata. To shi ko fifiko ko da kwana ɗayan nan ne, babban fifiko ne. Ya fito? Na?
Fahimta ta nan kamar hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi musulmi ana son kowane wata azumin kwana 3.
Eh.
Idan da mutum zai ginu yayi wannan, shi kenan ya samu wannan hadisin da
Ya samun, amma kuma har da haka ɗin dai ya fi wanda shi dai ya zo ya yi abun nan, ya samu kwana ukun kuma a cikin wata mai alfarma. Ai kaga akwai bambanci, ba kwana ukun na ordinary ba, kwana ukun a cikin watan mai alfarma da ake so mutum ya samu. In yayi ɗaya kaga ai bai samu abun ba. To ga wata mai alfarma kuma ukun nan da ake so a samu a ordinary watanni ma, shi ya same su kuma a cikin wannan watan. Haka yake a yadda ka fahimta, haka ne. Saboda haka ya samu babban abu. Saboda kwanaki ukun nan da ake so ka samu, ka same su, iddata ayyamin, ka samu kwanaki masu yawan ukun da ake so a samu karanci a kowane wata, kai ka samu na Muharram. Wasiyamu fihi, gashi ka ji ko, min afdalis siyami ba'da shahri Ramadan. Azumi ko a Muharram, to kuma kai har ka samu ukun a ciki ko ka wuce, shine mafificin azumi da za a yi in bayan Ramadan. Haka jama'a mu daure, kun dai ga halin da muke ciki, ba fa sai an yi wani dogon bayani ba. Shi ko mai azumi, kana azumi kuma kai addu'a, addu'an mai azumi kuma karɓaɓɓa ce. To saboda haka ba sai mu koma wurin Allah ba, mu yi ta roƙon shi ba mu mafita. Na biyu ko na uku, fi siyamil ayyam, ay fi siyamil ayyam ath-thalatha, a yin kwana uku nan kai azumi a wannan, itmi inanun lin nafsi, akwai natsuwa ta rai, wata akudin min idraki yawmi Ashura, saboda zaka gamsu duk yadda aka ka samu kwanan nan, ko da an samu sabanin lissafin wata, radda kake tunanin 9 ne, wasu su a wurin su 10 ne, radda kake tunanin 10 ne, wasu a wurin su 11 ne, to sai kai ka daga taran zuwa goman zuwa, ai kaga duk a ciki dai ko kai lissafin ku ya yake an samu, in na can ne ka samu, in na nan ne ka samu, Ashuran nan dai ka samu, ka samu ita. La'annahu qad yahsulu al-ikhtilaf, domin za a iya samun saɓani fi zuhuri hilali shahri Muharram, wajen bayyana azumin watan Muharram din, la'adami taharri kamil li bidayati hadha shahr, saboda wataƙila rashin kulawa sosai a farkon watan, kaga za a iya samun lissafi sai da aka mance ko an manta. Ya fito? Almartabatu thaniya, mataki na biyu, siyamu tasa ma al'ashir, shine mutum ba shine martaba ta biyu ba, kayi 9 ka hada da 10 kayi. Wa dhalika liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda maganar manzon Allah da ya ce la in baqaitu ila qabil, in har Allah ya sa na rayu zuwa shekara mai zuwa, la asumanna tasa, tabbas zan yi azumin 9 kenan, sannan ma al'ashir, ay ma al'ashir, tare da na 10 za a hada, li mukhalafatil yahudi fi siyamihim, saboda a saba ma Yahudawa game da azumin su. Wa kana Ibn Abbas radiyallahu anhuma yaf'alu dhalika, Kuma Abdullahi dan Abbas yana yin haka, wa yaqulu sumu tasi' wal ashir, ku yi azumin 9 da 10, khaliful yahud, ku saba ma yahudu. Wa kadhalika al-ihtiyat ay wa adami fawati hadha al-yawm. Kuma wannan kaga zai yi saboda ihtiyati, shi ma ka tattare in ma ran nan abun nan ne ga wata ka samu. Almartabatu thalitha wa hiya ifradul yawm al-ashir bis-siyam, shine mutun ya keɓe wannan ranan ta 10 ita kadai zai yi shi. Wani ma zai ce amma samu ya yadda zai yi, to da kai yadda ka yin ya ce zai yi ran 10 ga wata, shi kuma ran da zai yi ran 10 ga wata shi ya li umumil ahadith al-warida, saboda hadisai wanda suka zo sun game gaba ɗaya fi fadlihi, wajen falalan, wa fi'li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, da kuma shi manzon Allah yayi, bai ma yi 9 ga watan ba shi ma, amma ga abin da ya ce haythu samahu wa amara bi siyami, domin yayi goman kuma yayi umarni da ayi. Walakin kariha ba'du ahli ilmi, sai dai wani daga cikin malamai ya kyamaci ifradul yawm al-ashir, kawai mutum ya ware ranar goman ita kadai zai yi, li muwafaqatil yahudi fi sawmihim, saboda yayi daidai da yahudu wajen azumin su, ay wa mukhalafati amri rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi mukhalafatihim, kuma ya saba ma umarnin manzon Allah da manzon Allah ya ce a saba musu. Kaga ya ce a saba musu, kuma dan mutum shi bai saba musu ba kenan. Na'am.
Daga cikin mu'adina na shi Imamun Nawawi ya kawo akwai martaba ta sai ya fara da ce idan mutum yana buƙatar shi yana son ya yi ukun nan saboda ya dace su abin nan da sai ya azumi takwas saboda in an samu wannan khilaf na
Eh, sai idan 8 ga wata.
8, 9, 10, 11.
Ta ya ƙara kwana, ya yi kwana 4 kenan ko? Ta cewa akwai fa'ida ta huɗu. Imamun Nawawi cikin Majmu'a nashi ya ce idan mutum yana so ya fita ma duk daga sabanin kada a samu ya zama bai samu abun ba, ya samu wannan fa'idan yayi ukun kuma ya samu dai abun bai sulle masa ba, to sai yayi 8, 9, 10, 11, kwana 4 kenan maimakon 3. Shine zai fitar da mutum sabanin ko an yi kuskuren ganin watan ko an samu abun nan din shi, kuma ya samu wannan. To daga wannan kawai ba sai mutum ya ɗiba ba da yawa, ya dawo ma daga nan ya ta ɗiba har ya kai can ya wuce, ya san sai an tuk kowa ba shakka har sai da aka wuce 11 sannan ya tsaya, yana zo tsaya, ba shi kenan ba. Azumin nan in dai kana kallon me za ka samu, dan wa kake yi, menene matsalar shi, wani abu ne kake samu a rayuwarka ta nan duniya ma da za ka cinye a nan wanda kake samu ba wuya, baka ji komai ba, kawai ka samu haka nan cikin ruwan sanyi. Bid'u Ashura, akwai bid'o'i kuma. Mun gama yanzu abin da ake so a yi, an gama ijabiyya wanda ake nema, yanzu sai salabiyya wanda ba a so, wanda suke faruwa a cikin watan. Minal mulahas, yana daga cikin abin da aka lura, abu ne wanda yake kowa ya san da shi, intisharu ba'd al'adat, yaɗuwan wasu bid'o'i, wasu al'adu, wal bid'a at-taqlidiyya, da wasu bid'o'i waɗanda ake kwaikwaya daga wannan lokaci zuwa wannan lokaci, al-mawrutha, wanda aka gada kuma ga su bid'o'i ne ba su da kyau, wallati la asala laha, wanda waɗannan bid'o'i ba su da asali fi shar'in al-hanif, a wannan shari'a tamu wadda take mai kyau, mai karkata daga ƙarya zuwa ga gaskiya, fi yaumi Ashura, a ranar Ashura akwai su da yawa. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce rahimahullahu ta'ala, wa amma sa'irul umur, amma sauran al'amura, mithlu ittikhazi ta'amun kharijun anil ada, musamman abinci da ake yi wanda ya saba ma al'ada, ranar 10 ga wata a ce a yi abincin cika ciki, wannan abincin da ake wanda ya saba ma abin da dama ake dafawa a gidan, in dama kullum haka kuke yi to, amma a ce ranar 10 ga watan a yi wani abinci da ya saba ma al'ada, imma hubub, imma dai abinci na ƙwaya a dafa da yawa, wa imma ghairu hubub, ko ba na ƙwaya ba, na wajen abubuwa da za a ce a yi, au tajdidu libasin, ko sabon tufafi a yi sabon ɗinki saboda wannan rana, au tawsi'u nafaqatin, ko a ƙara yaɗa a faɗaɗa abinci da ana yi kaza a ƙara yawan shi, aw ishtira'i hawa'ijil amma dhalika al-yawm, ko mutum ya je ya ce sai a ranar ne zai je yi wasu saye-saye na cefane ko na wasu kaya sai a wannan ranar dan ai abinci da yawa ko wani abu na ci, aw fi'li ibadatin muhtassa, ko a ware wata ibada ta musamman a ce a yi ranan, ko na karatun Qur'ani ko na wani abu ko na wasu salloli, ka salatin muhtassatun bihi, kaman wata sallah ta musamman da za a ce a yi dan ranan, aw qasadiz dhabhi, ko a ce a yanka rago ko a sayo kaji da yawa A yanka a wannan ranan. Aw iddikhari luhumil adahi, ko kuma wasu sukan ɓoye naman layya, sai a sa shi a refrigerator, a tara naman layya ko wannan kitse-kitsen na layya, a tara shi da yawa a ajiye. Kawai abin da ake so wai ranar cika ciki za a fito da shi a dafa a yi raɓashi. Kan ragon da aka yanka da layya a ɓoye, na da bindin rago da kan da ƙafafun duk a ajiye su, a ce sai ranan. Ko mutum yana da kuɗi ya je ya sau ƙafafun shanu ko kan gaba ɗaya ya so a kawo gida, a samu ƙatuwar tukunya a zuba shi, wani ya ta ci, mahaukacin ya ci ya ƙoshi, wai har sai an ture shi. To wannan dukkansu ba daidai ba ne, ba musu al'ada ce, ba su da kyau. Wadan wannan ranan kawai luhumil adahi li yutbakha biha alhububu, saboda a dafa waɗannan abubuwan da su. Awil iktihal, ko su mata su sa wani irin kwalli, ko shi namiji ya je ya rangada wani irin kwalli, wai kwallin wannan rana. Awil ikhtidab, ko mata su je su yo ƙunshi, ko su yi kitso, ko su yo ƙunshi, su yo kwalliya. Awil iktisal, ko wanka, mutum ya wani wanka kamar yadda ake wankan idi a ranan. Awil tasafuh, ko kuma mutum ya riƙa haɗuwa da mutane ai ta gaggaisawa, barkanmu da barkanmu da cika ciki, barkanmu da kaza. Awil tizwar, ko ziyara, abin nan tazawir, a riƙa ziyarar wannan ya ce zai kai ziyara can, wancan zai kai ziyara can, wannan ya nan, wannan ya nan, duka su ta tafiya ana ta yin waɗannan abubuwa. Au ziyaratul masajidi, ko ziyartar masallatai, wal mashahidi, ko makabartu wajen abubuwa a je can, wani hawi zalika. Fa hadha min al bida'il munkara, duka wannan suna cikin bidoyi wanda shari'a ba ta son su, kada a yi. Allati lam yasunnaha Rasulullah sallallahu alaihi, allati lam yasunnaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah bai sunnanta ai haka ba. Wala khulafa'uhu rashidun, ko khalifofinsa shiryayyu ba su koyar da ai haka ba. Walastahabbaha ahadun min a'immatil muslimin, babu wani daga cikin shugabannin musulmi da ya so ai haka. To sai dai wani kuma an yaka zai ce to kuma ina aka ce kada a yi? To kai daga abin da aka koya ma shugaban yin yayi ga yadda ya ce kai, sai ya ce maka in za ka ce ga ƙofar fita nan, sai an ce maka ka fita ta can. Ai in aka ce shugaban halitta ga abin da ya sunnanta, ga abin da ya koyar, shi da ya fi ka son Allah, ya fi ka sanin Allah, ya fi ka son ai daidai, ga yadda ya yi, ba ka ma buƙata a ce sai ya ce maka saɓani. To kai sai kai saɓani, baka yadda shi aka aiko ya koya ma ba kenan. Ko sallah ba ta yi ba, sallu kama ra'aytumuni usalli, to sai kai ta yin yadda ka ga dama, daga nan ka ce ai ba a hana ba. Wannan kuskure ne, wannan tunanin. Bai sunnanta ba, shugabannin musulmi ba su yi ba. La Malik wala Thauri, Imamu Malik bai ce a yi ba, Imamu Thauri bai ce, jigajigan ake cewa, wala Lais bin Sa'ad, dukkan su jigajigai, kowace masaba kake sai an taɓo ɗan gidan. Wala Abu Hanifa in can Kano fa, wala Al-Auza'i ko can Kano fa, wala Shafi'i, wala Ahmad bin Hanbal, wala Ishaq bin Rahawayhi, wala amsalu ha'ula'i min al-a'immatil muslimin wa ulama'il muslimin. Babu wani daga cikin jagorori jigajigai wanda ake kafa hujja da su daga cikin waɗannan wanda ya ce ai wancan bidiyoyin, dukkan su ba taɓa ganin sun yi haka ba. Sai mutum ya zaɓa. Na'am.
Wajen iktihali ɗin nan, shafa kwalli.
Eh.
Suna maganar cewa wannan rana idan mutum ya shafa kwalli ba zai yi ciwon ido ba.
Kwata-kwata. To.
Sannan wajen wanka kuma, idan mutum ya yi wanka ranar, ba zai rashin lafiya ba tsawon wannan shekara.
Ko ka ji makarin ɓanna. Cewa ya dalilin kwallin da ake yi wajen kwalli da aka kawo shi nan, wai cewa suke wanda ya sanya kwalli wai a ranar Ashura, wai ya shafa kwalli ba zai ciwon ido ba shekara guda ɗaya cur, ko idan kuma ya wanka shi ma ba zai rashin lafiya ba shekara guda cur, saboda aka yi wanka. Kaga daga nan shi kenan an ɗauki abu daga wurin Allah an kai wani wuri, shirka ta zo. Kaga muga mutum da kwalli, ga wani inda ya sa kwalli, ko ga wani bagobiri, mu ce kai, ce kai cire kwallin wannan, kwallin baya hana komi. Daga kawai kana kawai da je wanka, inda ya su koyar da kai, inda tun da na gwamzai an nuna wani bututu, aka ce na ga lura kana taɓa nufawa, to ga wani ya ka nuna wani inda wai zai shiga moto luxurious, kawai zai kwaɓa takalma kawai zai shiga masallaci, kawai shiga mota aka tafi da shi ɗi, yana kai shi inda zai sauka, kawai fito, ina takalma? Saura ba gobiri.
Yau wuri kira sallah ya ce a ƙyale su, an ƙyale za ka sa kwalli, kowa za kwalli, ba wani za a yi ciye ido, ba a jingina ba kowa wani abu in ba Allah ba. Allah shi ke da iko akan bayinsa, shi ke sarrafa su yadda ya ga dama. In ka ga kana murna, Allah ne ya so. In ya ga dama sai saka kai ta dariya. Innahu huwa adhaka wa abaka. Allah shi ke da sa a yi dariya, shi ke sa a yi kuka. Innahu huwa amata wa ahya, shi ke kashewa, shi ke rayawa. Al'amuru biyadihi kulluha. Ya'lamu ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakun. Allah ya san abin da ya kasance, ya san wanda ke kasancewa, wanda bai kasance ba ma ya san yadda zai kasance da zai kasance. In kaga kana dariya, shine ya so. In ya ga dama sai ya sa kai ta murna. In ya ga dama yanzu yanzun nan zai sa dariyan nan ta koma kuka. In ya ga dama ya baka lafiya lau. In ya ga dama ya samu mutum ciwo ya shekaru, kuma wannan ba shi ke nuna kai ba kowa ba ne wurinsa, jarabawa ce. Imran bin Hussein yana daga cikin jigajigan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da ya shekara 30 yana kwance yana jiya. Kuma lokacin manzon Allah ya san bai da lafiya har aka bar shi sai da ya shekara 30. Ya ce amma da dalilin wannan har mala'iku ke zuwa suna hira da shi, sai su zo su gaida shi, su hira, ya magana, su yi magana. Kaga kenan ba nuna cewa in mutum yana rashin lafiya ko yana ciwo alama ce ta cewa Allah ya baya son wa, jarabawa ce. Kawai dai fatar da muke yi, mu roƙi Allah ya ba mu lafiya. In kuma an samu jarabawa, mu roƙi Allah ya ba mu haƙurin cije mata. Shine kawai, wallahu a'lam. Sallallahu lafiya. Ku roƙi Allah. Har ma kwanaki nan sai da muka yi karatu cikin Wabil Sayyib, aka ce mafificiyar addu'ar da Allah ya so bawan sai ya riƙa roƙon shi shine Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dunya wal akhirah. Shi yasa baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce koya man addu'an da za ta keɓanta da ni in ta roƙo ni kaɗai, ya ce ka roƙi Allah ka ce Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya. Ya ce fa innaka in a'taitahuma faqad aflahta. Ka riƙa roƙon Allah al-afwa wal afiya. Ya ce fi duniya wal akhirah. Idan aka baka wannan, ka riga ka rabauta. Nas'alullah al-afwa wal afiya fi dunya wal akhirah bimannihi wa karamihi, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Saboda haka waɗannan su ne. Ina ne? Wa qala rahimahullahu ta'ala fakana. Saboda haka an faɗi na daidai ko? Ya ce fakana yawmun, fakana ma zayyanahu shaitanu li ahli dalal wal baghi min ittikhadhi yawmi Ashura ma'taman. Daga nan sai aka canza abubuwa. Sai abin da shaidan ya ƙawata ma mutane, sai suka koma suka ɗauki ranar Ashura sai ta koma zaman makoki, shine ma'ataman, kamar yadda 'yan Shi'a ke yi. Su suka ɗauki da tun daga yau yanzu sun fara baƙin ciki, sun fara sa baƙaƙen kaya, sun fara zubar da jini, kuma ai ta tafiya, ai ta tafiya har zuwa ranar Ashura. Abun nan ba su faffasa har kan yaro har kan jariri, kowa ya ce zubar da jini. Wasu kuma su wuta ma suke shiga. In lokaci ya ce bari su ƙona kansu nan saboda shi kenan sun tsira, su yi ta tambal tambal, su tattaka wuta, wasu su shiga ciki su zauna. Wani ma har sallah aka shimfiɗa mai darduma akan wuta ya riƙe yi, wai saboda daga nan ya fita. Ina wuta yanzu ka fara shiga, tun da dai ka saki abin da Annabi ya koyar ka kawo naka, yanzu ka fara shiga wuta kafin ma a je waccan babbai. Dan duk wanda ya abin nan ba, wanda ya zo yayi wani abu da ba, falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Saboda haka wanda ya wannan tun tun yanzu ya fara shiga wuta ma kafin ma a je waccan babban. Ya fito? Saboda haka shedan ya ƙawata masu. Wa ma yad'una fihi minan nadabi da wan niyaha, da abin da suke sawa ciki na koke-koke da kiraye-kiraye, shine nadab. Suna kiran wani suna ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein saboda bakin ciki. Wasu suna ahin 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 ahin, duk hauka. Wan niyaha, da koke-koke da ihu. Wa inshadi qasaidil huzni, da ya hada suna rera wasu abun nan waƙoƙi, ƙasidoji na bakin ciki. Wa riwayatul akhbari, da ruwaito labarai daban-daban, allati fiha kadhibun kathir, wanda akwai ƙarairayi da yawa ciki. Wasidqu fiha laysa fihi, gaskiya a ciki, gaskiya shine duk wannan abun babu shi a ciki, babu wani abu kathir ne. Wasidqu fiha laysa fihi, gaskiya babu a cikin wannan abun kadai, illa tajdidul huzni, sai ba wani abun da ake yi a ciki, ba abun da suke a cikin wannan abun sai dai kawai sabunta ma mutane damuwa da bakin ciki, wata ta'assubi, da jawo bambancin kabilanci, ai ta faɗa.
Wa kathara wa itharati shahna, da tada gaba, wal harbi, da yaƙe-yaƙe ma, wa ilqa'il fitani, da yaɗa fitinu, jefa fitintunu tsakanin mutane, bayna ahlil islam, tsakanin musulmai, wa tawassul bi dhalika ila sabbi sabiqin al awwalin, da kuma yin amfani da wannan dama wajen zagin mutanen kirki, sahabban manzon Allah. Tunda da an zo ana cewa ga wanda suka kashe jikan manzon Allah, kowa ya bakin ciki ya tsitsine masu, ba sai su tsitsine ba, kuma ƙarya ne abin. Hasali ma su wanda suke cewa suna bakin cikin su suka gama kashe Husainin, ai da kansu sai da suka faɗi, kun yaudare mu, kun ɗauko mu, kun zo da mu, kuma kun kashe mu. Yana nan, ku duba cikin Al-Awasim min al-Qawasim, Al-Awasim min al-Qawasim, kaga yadda ya bayani, aka yi bayani abin nan, kun taho da mu, kun cuce mu. Yan uwan shi sai da suka faɗi, yana nan rubuta ciki. Saboda haka su ɗauko abu mutumin kirki su kashe da kansu. Ba wani musulmi da zai ce yana murna da aka kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma haka aka ce mu nuna bakin cikin, mu nuna damuwa. Tun daga farko Qur'ani cewa alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Ba wanda ya ce in masifa ta zo kai ta zagin mutane, kai ta ware mutane, kai ta zagi, kai abin da aka saka, sauran kuma ka ban ma Allah. Ko yanzu yadda muke yi, mu riƙa waro wasu muna ta zagin su, muna ta su suka ba, wannan duk ba mafita bace aka samu. Zagin mutane ba shi ba ne mafita. Mu nemi mafita wurin Allah duk abin da ya damu mu. Wa idza turirtum fa ila Allahi taj'arun. Idan kun shiga cikin kunci ko matsatsi, cewa akai ku kai kuka wurin Allah, ba cewa akai ku ta zagin mutane ba. Mu kai kuka, muna cikin damuwa, mu kai kuka wurin mai maganinta. Ya fito ko? Saboda haka wannan shine abin da za a kai da wannan. Saboda haka da zagin su, wa kathratil kadhibi, da ƙaryairai, wal fitani fi dunya, ay da fitintunu a nan duniya. Walam tu'raf tawa'iful islam aktharu kadhiban wa fitanan wa mu'awanatan lil kufari ala ahli al islam min hadhihi ta'ifa ad-dalla al-ghawiya. Musulmai, wato ɓangaren musulmi, ba su taɓa sanin wata irin ƙarya ba da fitina da taimakon kafirai akan musulmai ko akan musulunci kamar irin abin da wannan ƙungiya take yi na wannan ɓanna. Hanya ce aka samu ta a taimaki kafirai kawai su rusa musulmai, su rusa musulunci. Ya fito ko? Kan wannan ɓangare, wannan ƙungiya wadda take adalla alghawiya, wadda take batatta mai halaka mutane, wannan sharri ne babba. Fa innahum sharrun min al-khawarij al-mariqin. Waɗannan su suka fi sharri akan khawarijawa wanda suke fita daga addini kamar kibiya ta fita daga baka, kamar yadda aka sifanta su. Wa ulaika qala fihim an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne mutanen da annabi ya faɗi cewa za su zo bayansa masu sharri, wanda za su zo yaqtuluna ahlal islam, za su riƙa kashe musulmai masu yin musulunci, wa yad'una ahlal awthan, su ƙyale masu bautan gumaka, su kakkashe musulmai. Yanzu shi'a tana da target ɗin da ya wuce ta kashe ahlus sunna? Duk inda suka shiga a duniya, abin da suke ba da target, ka yi ƙoƙari ko mutum ɗaya ka kashe. Na taɓa gaya maku wani ma fa a London, musulma ce fa ta zo za ta tsallaka crossing akan wannan zebra crossing ɗin nan fa da ake tsallaka, inda kowa ya zo tsayawa fa ake wuce. Sai da ta tsaya shi, motoci an tsaida su, malam da ta zo za ta tsallaka, da ya ga musulma ce, ya tako mota ya kashe ta. Da aka kama shi aka tambaye shi, sai ya ce shi an nuna mai cewa babban nasarar da zai yi ya kashe wani ko wata daga cikin musulmi, a karanci shi ya samu nasara don ya rage population ɗin musulmai, ko da da mutum ɗaya ne. Saboda haka al'amari ne na Yahud. Wa haula yu'awinuna al-yahud wan nasara. Waɗannan mutane ba su da aiki banda su taimaki Yahudawa da Kiristoci, wal mushrikina, da mushrikai, ala ahli baitin nabi sallallahu alaihi wasallam, kan iyalan gidan manzon Allah da kuma mabiyan. Wa qala aidan rahimahullah, wa sara shaytan, shaytan ya ƙara samun dama bi sababi qatl Husayn, ta dalilin kashe Husaini da aka yi, radiyallahu anhu, ay yuhaddithu lin-nasi bid'ataini, ya koma ya kaya ma mutane ko ya koya ma mutane wata bid'a guda biyu kuma da za su yi ta yi, wanda ba daidai ba ce, amma ya zo ya sa mutane ita, ko ya hadisu linnasi ko bid'ataini. Bid'atul huzni, bid'an bakin ciki da za a yi ta yi ga abin da ya wuce tuntuni, ku koma ku yi ta bakin ciki akan shi, ku yi ta kuka, ya hana ku yin abin da ke gaban ku. Shi fa Husainin nan an kashe shi, tabbas an kashe shi, kuma ba musulmin da ke murna da aka kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma fa shi yana aljanna, an ce dan aljanna ne, yana cikin samarin gidan aljanna. To an raba shi da wannan fitinan, ya tafi inda zai je ya ji daɗi. To me kai banda ka dage kuma kai ma kai ta yin naka, ka samu ka tsira? Sai ka zauna kai ta kuka, kai ta yin abin da ba a sa ka ba, kuma har kai dalilin da zai sa ka ki zuwa wurin kwata-kwata. In yanzu kai bakin ciki a ka san ba daidai ba ne, amma yanzu me ke gaban mu?
Aikin da ke gaban mu ma mu ta yi shi can inda ya samu, mu tafi can mu ma mu samu aljannan, mu je can mu haɗu. Shine babban abu. Ɗazunan muka yi magana cewa al'umman manzon Allah su suka fi kowa yawa in an je lahira. Aka ce 'yan aljanna sahu 120 ne gaba ɗaya wanda za su shiga aljanna, sahu sahu, iya tsawon sahun ne Allah kaɗai ya san iyaka tsawon shi, amma 120,000 ne sahun. 80,000 duka manzon Allah aka ba wannan sahun. Sahu 80 manzon Allah ne, al'umman shi ne. 40 shine sauran al'umma za su raba. Amma wallahi idan ya zama cikin 80 ɗin nan da ni da kai da ke ba ma ciki, to kaman ba mu san an shiga aljannan ba ma. Murna da samun sahun 80 shine mai murna da haka, kuma mai aikin da zai san an zo wajen sahun mu shiga ciki. In kai ta murnan sahun kai baka ciki, wace murna? Ta saboda haka haka ya kamata mu lura da haka. Wannan shine babban abu. Ya fito ko? Saboda haka wannan da yin koke-koke wa Ashura, a zo ranar Ashura su dinga yi, za ku gani, ku duba cikin bututu za ka gani in ranar 10 Ashuran ta yi, duk da muna da bambancin kwanakin wajen kirgan mamu da su. Su yanzu in ta ɗauro yau 2 ga wata ma wurinsu ko ma 3. To saboda haka sai ka bari in ranakun su kai wannan, ka diba a cikin abin nan, ka ga irin yadda suke yi. Wasu na shiga wuta, wasu na kurolin a ƙasa, a ta zuba ruwa, mutum yana tafiya akan taya yana rarrahe, wasu na faɗa a cikin wuta, wani na takawa, wani ana shimfiɗa mai yana sallah, wasu na ihu, wasu na saran kansu, wasu na fasa kai, wasu ga su nan dai iri iri. Wani ma ya hau mota, yawwa, wani ma kwanta ya mota ta hau bisan shi ta nike shi kawai, shi shikenan. Min al-latami, na marin fuska, wasurah, da ihu, wal buka, da koke-koke. Wani kuma gaba ɗaya ya ƙi shan ruwa ma ranan kwata-kwata, tun daga lokacin ya daina shan ruwa, sai ƙi ruwa, sai ya kusa mutuwa, an ɗaukai raga-raga, duk saboda baƙin ciki. Wayin shadil marafi, da abun nan ba, da waƙoƙi irin na nuna fansa da za su yi na abun nan ba. Wa ma yufdi ilaihi ay dhalika min sabbi salaf, wanda dai duk wannan zai kai ga daga nan su dinga zagin magabata, suna zagin sahabban manzon Allah, suna zagin kowa ma, wala'anihim, da tsitsine masu. Wa idkhalu man la dhanba lahu, su ɗauko wanda ma kwata-kwata bai laifi ba, bai da zunubi, ma zawi zunubi, tare da masu zunubi, hatta ya subba sabiqun, har shi ma ya zo wanda bai da zunubin a sashi cikin zunubai, ya dinga zagin mutanen farko na kirki, al-awwalun. Wa tuqra'u akhbaruhum, a riƙa karanta labarurrukan su, labarin su, ai na abun nan ba. Wa tuqra'u akhbari masra'ihim, ana ba da labarin mutuwarsu, allati kathirun minha kadhib, wanda da yawa ƙarya ne. Sai wani da ya zo mutuwa saboda kaza, sai aka buɗe ga ya zama alade, sai aka ga ya zama kaza, duk ƙarya ne. Mafi yawanci waɗannan labaran da suke ba da game da magabata cewa wai ga yadda suka ƙarasa, wallahi ƙarya ne. Wa kana qasdu man sanna dhalika, manufan wanda ya sunnanta wannan abu ba wani abu ba ne, ba wani dalili yasa wasu suka sunnanta wannan ba, manufarsu shine ai fataha babil fitnati, shine a buɗo babin fitina, wal firqati, da kuma raba kai, bainar ummati, tsakanin al'umman manzon Allah, dan a rarraba tsakanin su. Kuma ko gashi nan an samu. Fa inna hadha laysa wajiban wala mustahabban, wannan ba dole ba ne, ba a ma son shi a shari'a ai haka, bittifaqil muslimin, ittifaqin musulmai duk sun yadda kada ayi. Bal ihdathul jaza'i wan niyaha lil masa'ibi alqadima min a'zami ma harramahu Allah wa rasuluhu. A riƙa tado da fitina, a tado da kuka da nuna haƙuri ga masifar da ta riga ta wuce. An yi wata masifa, labbas an kashe jikan manzon Allah, an kashe jikokinsa ma, ai ba Hussein kaɗai aka kashe ba. Me yasa ba sa kukan nan Hassan? Ai shi aka fara kashewa. Amma saboda Hassan suna cewa wai dan sun yi sulhu da Muawiya ne, shi yasa ya kawo wannan abun, suka yayi sulhu shiga. Saboda haka suna ta kuka dan an kashe Hussein ne. To ai ba shi kaɗai ba ne jikan manzon Allah, akwai sauran jikokin da aka kashe. To saboda haka kuma an yi riga an yi, tabbas musulmi ba zai murna da wannan ba. To amma a dawo a ta nuna wannan bakin cikin ya ta maimaituwa kowace shekara, kowace shekara, kowace shekara, ana dawo da shi baya, ana fitar da masibu ta dalilin wannan, yana daga cikin mafi girman abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya hana cewa kada yi. Ya fito ko? Dare yayi, dare yayi, dan Borno. Kai za ka ce za ka gama littafi ka ce dare yayi, dare yayi. Zariya za ka daga nan koko Borno? To a bar shi haka nan. Na? Eh, zan bai da kai baya yanzu tunda kana faɗin wurin kwana. Idan can zan bai da kai bango. Kar ka ce wa dare yayi, kaji dan Borno ya kace zai tafi Borno.
Kuka da warwara kan maganar Sayyidina Hussein.
Ai kan magana Sayyidina Hussein.
Kana maganar cewa Sayyidina Ali
Eh.
Na? Eh. Sayyidina Ali, eh. Ba sa bakin ciki ba. Allah ya sauƙaƙe. Cewa yayi wajen tufka da warwarar su, inda za gane tufka da warwarar su, su cewa suka yi Sayyidina Ali radiyallahu anhu, ya suka ce ba wanda ya fi shi sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce har annabawa ulul azmi suna gaba da shi. Ko nan na Zaria ba haka ya ce ba? Yace annabi, ya ce Ali yana gaban Ibrahim, yana gaban Musa, yana gaban wane ne, yana gaban wane ne, ko baka ji ba? Yace to wajen tufka da warwaran su suna cewa Sayyidina Ali, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne kawai gaba da shi, duk sauran annabawa ma har ulul azmi minar rusul ba su ne ya lissafo ba dama, ya ce Annabi Nuh, Annabi Musa, Annabi Ibrahim, Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ya cire kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce shine gaba. To amma kuma ba sa bakin ciki game da mutuwan Aliyun kanshi kamar yadda suke mutuwa suke bakin ciki a mutuwar ɗan shi kuma Hussein. In haka ne uban bai fi ɗan ba, ba ta dalilin uban ba ne aka samu ɗan. Kuma ita Fatiman da ita ce ta haiho su, wadda ita ta kulla alaƙa tsakaninsu da manzon Allah, suna bakin ciki da mutuwan Fatiman kamar yadda suke bakin ciki da mutuwan Hussein. To shine da za a gane abin rikici ne, shirmen banza ne, ba sa su aka yi ba dama. Kuma duk abin da ba sa mutum aka yi ba, ƙarshen ta ya zama shirme. Ya fito. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها مردنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، اللهم اجعلها في أيدينا ولا تجعلها في قلوبنا. اللهم اغفر لنا جميع ما بدا من ذنوبنا، وعصمنا فيما بقي من عمرنا، وارزقنا عملا زاكيا ترضى به عنا، وخذ الخير بنواصينا، واجعل الإسلام منتهى رجائنا. اللهم آمنا في أوطاننا ودورنا. اللهم اصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اغفر لنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم. اللهم ربنا اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا. اللهم ربنا كن لنا ولا تكن علينا. اللهم يا واصل المنقطعين أوصلنا إليك. اللهم ربنا لا تفضحنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. إلهنا ومولانا إله كل شيء، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بارك الله لي ولكم.